Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum. Sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Asabar 27 ga watan Yuni shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Ana nan ana ci gaba da taka wasanni a gasar cin kofin duniya. Kasuwar musanyar 'yan wasa ma akwai bayanai da suke fitowa. Ka sani ai dama yanzu lokacin ne. Tabbas jerin ƙungiyoyi suna nazari dangane da yadda za su inganta tawaga a daidai lokacin da ake ci gaba da taka wasanni a gasar ta cin kofin duniya. Ka san daga daren Juma'an da ta gabata zuwa sanyin safiyar Asabar ababe da dama sun faru. Ƙasar Belgium ta samu nasarar shiga zagaye na gaba, kamar da ita ma ƙasar Masar ta tabbatar da gurbinta. Ƙasar Senegal ta sa kanta a mataki mai kyau a yaƙin neman shiga wato jerin ƙungiyoyi 32 da za su murzale da a zagaye na 32 a wannan gasa. Ƙasar Faransa kawai ta niƙa Norway ne, inda ta tabbatar da cewar ita ce zakara a wannan rukuni da ke ɗauke da ƙasar Norway tare da ƙasar ta Faransa gabaki ɗaya. Duk za mu dubi waɗannan bayanai daga cikin waɗannan rukunan a daidai lokacin da ita ma ƙasar Spaniya ta samu nasarar tabbatar da gurbinta a zagaye na 32 a wannan gasa tare da lashe rukunin gabaki ɗaya. Akwai bayanai sansanin ƙasar Ingila, tunda suna shirin tunkarar ƙasar Panama wasan da za su murza na ƙarshe a wannan rukuni. Akwai bayanai sansanin ƙasar Portugal a daidai lokacin da su ma suke ci gaba da shirye-shiryen tunkarar ƙasar Colombia a gasar ta cin kofin duniya, wasannin su na ƙarshe a wannan rukuni duka. Duk za mu dubi waɗannan bayanan, yayin da ita ma ƙasar Argentina sanyin safiyar Lahadi ake sa ran cewar za su tunkari ƙasar Jordan. To duk za mu ɗauki waɗannan bayanan ɗaya bayan ɗaya, mataki bayan mataki, domin ganin cewa mun warware su, mun kuma baka cikakken bayani dangane da ababen da suke ci gaba da faruwa yanzu haka a gasar cin kofin duniya kamar yadda ka sani. Duk zaka ji waɗannan bayanai. Yayin da a kasuwar musanyar 'yan wasa Arsenal ta yunƙuro yanzu kam. Arsenal ta taso da zafin ta ƙwarai da gaske, tun da yanzu an samu bayanai dangane da alakar ɗan wasa Bruno Guimaraes da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Zaka ji wannan bayani kan Bruno Guimaraes, kazalika har da Sandro Tonali, kazalika akwai bayani a cikin sansanin ƙungiyar kan ɗan wasan gaban Arsenal ɗin wato Victor Gyökeres. Ka jira ni kawai, buga bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, lokacin ku ne na yin biki ƙwarai da gaske. Duk samu dubu waɗannan bayanan har da rahotanni a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea dangane da sabon ɗan wasan su wato Palestra da suka cefano daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Akwai bayanai kan yunkurin ƙungiyar ta Chelsea da cefano Maxence Lacroix na ƙungiyar ta ƙasar wato Faransa a daidai wannan lokaci da ma Crystal Palace a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Akwai bayanai sansanin City kan yunkurin su na maganin kulle yarjejeniya dangane da ɗan wasa Elliot Anderson. Akwai ƙarin bayani kan wannan yarjejeniya tare da bayanai da suke fitowa kan yunkurin City na inganta tsakiyar filin ta halin yanzu. Za ka ji bayanai sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool dangane da ɗan wasa Yan Diomande. Akwai bayanai sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United kan yunkurinsu na inganta tsakiyar filin ƙungiyar. Akwai bayanai sansanin Real Madrid. Nan ma akwai bayanai musamman lissafin Jose Mourinho kan irin salon da zai amfani da shi a cikin sansanin ƙungiyar, har da yarjejeniya da Madrid ta kulla kan sallamar da ɗan wasa Nico Paz a daidai wannan gabar. Duk zaka ji waɗannan bayanan duka a cikin wannan faifan bidiyo, har da wani takaitaccen rikici da Federico Valverde ya jagoranci wannan rikici a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Uruguay. Duk muna ɗauke da waɗannan bayanan. Sansanin Barcelona akwai bayanai kan ɗan wasa Julian Alvarez kamar yadda kake tsammani. Duk zaka ji waɗannan bayanan a cikin wannan faifan bidiyo insha Allah. Abin da yawa, don haka ba mu da lokacin ɓata lokaci ko na minti guda. Mu shiga gasar cin kofin duniya kawai. Ƙasar Sipaniya ta tabbatar da gurbinta yanzu haka na shiga zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin duniya. Wasansu da ƙasar Uruguay, wasan ko daɗi babu, yaƙi kawai aka dinga yi ina ga maka. Ƙasar Sipaniya na son buga ƙwallo, Uruguay su kuma sun zo da niyyar yaƙi. Wallahi na ga maka, ba wasu damarmaki da zaka gani ka ce gashi ma ƙasar Uruguay ɗin ta haɗa, yaƙi ne kawai. Sai dai a ɗauko ƙwallon daga can nesa kawai a ɗauko ta shikenan. Mai tsaron raga sai ya ture, wanda zai fita waje zai fita, haka dai aka yi ta fama a cikin wasan. Wala abin da na yi tsammani kenan, abin da na yi tsammani kenan kawai na kallon wasan ina dariya. Ƙasar Sifaniya an ƙi barin 'yan ƙwallon su masu yajin su Lamine Yamal su taka wata muhimmiyar rawa, amma kuma dama in dai har kana da isasshen nagarta a tawagar, wani lokaci ɗan ƙaramin ƙofa kake buƙata saboda 'yan wasan su nuna irin nagartan da suke ɗauke da shi. Wannan ƙwallon da Alex Baena ya ci iyawa ne kawai.
Iyawa ne, nagarta ne kawai ta yi magana wannan wurin. Tunda a nan ma Yamal ya yi ƙoƙarin yin wani abu, an tumurmushe shi, an karɓo ƙwallon, wani ma har da kansa ya buge. Alƙalin wasa ya bar wasan ta shiga ba, Sifaniya ba su san ribar su bace. Ƙwallon ta fito, Alex Baena ya buga ta, shikenan mai tsaron ragar ƙasar Uruguay ya gagartar wannan ƙwallo, sai aka tsinto ta a cikin zare. Cikin kwanciyar hankali ma kuwa. To lissafin kenan, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya yanzu sun tabbatar da gurbinsu a zagaye na 32 a wannan gasa na cin kofin wato duniya kamar da ake ci gaba da fafata shi. Ba wai sun tabbatar da gurbinsu ba ne kawai, sun lashe rukunin ne ma gaba ɗaya. Duk da akwai wata dama da ɗan wasa Ferran Torres na Barcelona ya samu wanda ya kamata ce ko ya binne wasan ne gaba ɗaya. Ɗirko ƙwallo kawai ya kwantar da mai tsaron raga, buga ƙwallon ta bugi turke ta fita. Yace ka ji ai matsalan ka kenan kai, ko a Barcelona ma kai ke shi yasa suke son cefano sabon lamba 9, amma da ba don haka ba da an bashi dama. A to shi ba ɗan ƙwallo ba ne na tawagar farko da zai baka sakamako a duk lokacin da kake buƙata. Kaga irin haukan ƙasar Uruguay din aiko. Wannan Kanabiyon kawai ya ji ya bufa ku ba sai yana ƙoƙarin ya karya shi fi sabi haka. Fi sabi dan kawai an cire ku kana jin haushi shikenan. Ya je minti kusan minti an riga an tashi wasan a wannan mintin ai. Ya bi shi kawai na ga maka nace kai wannan me yake nufi ne kam? Wallahi na ga maka to haka lissafin da yake ƙungiyar ta ƙasar Uruguay yanzu sun tafi gida gaba ɗaya bayan wannan rashin nasara da suka yi da ci ita mai ban haushi. Inda yan kaga jerin ƙungiyoyin da suke mataki na uku ma yanzu haka a gasar cin kofin duniya ba mai maki 2. Duka mafi ƙarancin maki a cikin su maki 3 ne. Shi yasa aka ci gaba da jaddada bayanin cewa ƙasar Uruguay tana buƙatar aƙalla ta yi nasara in har tana da wani yaƙini na shiga zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin duniya. To sun dai bari Sifaniya sun doke su, shikenan aka tashi a wasan ci ɗaya mai ban haushi, ba ma wani dogon jawabi. Yanzu Sifaniya ta sa kanta a mataki mai kyau a fafutukar da ake ci gaba da yi na ganin ƙungiyoyi sun tabbatar da gurbin su na shiga zagaye na gaba yanzu haka a gasar ta cin kofin duniya da kuma ƙungiyoyin da suke shirin tunkara a zagaye na 32 yanzu haka a wannan gasa na cin kofin duniya. Za mu zuba ido mu gani. Ƙasar Belgium ita ma ta samu nasarar casa New Zealand ne cikin dare, suka bunga maka suka rubdugu wa ƙasar New Zealand da ci 5-1. Leandro Trossard ya taɓa zare sau biyu, Kevin De Bruyne shi ma ya zara, Romelu Lukaku shi ma ya taɓa zare da Saelemaekers ɗan wasa wanda yake murza leda wa AC Milan shi ma ya taɓa zare a cikin wannan kara, inda suka lashe rukunin su gaba ɗaya. Ƙasar Belgium ba sun lashe rukunin gaba ɗaya yanzu haka da maki 5 bayan wannan muhimmin nasara da suka samu na casa New Zealand ɗin da ci 5-1. Sun lashe rukunin. Eh, ƙwarai ko da gaske, a daidai lokacin da ita ma ƙasar Masar ta tabbatar da gurbinta a wannan gasa na cin kofin duniya zagaye na 32 bayan kunnen doki da suka yi 1-1 a wasan da suka murza kamar yadda ka sani. Kaga yanzu Egypt sun shiga zagaye na gaba, Masar tamu kenan. Ƙasar Belgium sun shiga zagaye na gaba. Ƙasar Spaniya kamar yadda ka sani su ma sun tabbatar da gurbin su, yayin da a daidai wannan lokaci kamar yadda ka sani Faransa ita ma ta riga ta shiga zagaye na gaba dama tun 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 tuni. Amma ka san su mayu ko ya aka yi da su sai sun nuna su mayu ne. Bana tawagar 'yan wasan gaba na ƙasar Faransa nan in kana kallon su kawai sai dai kai dariya saboda hatsarin su ya wuce duk inda kake tunani. Tun da aka fara gasar cin kofin duniya nan bayanin da ake shine Usman Dembele bai gane kansa ba. Usman Dembele ana buga shi a gurbin da bai ya daɗe bai buga wannan gurbin ba, bai saba buga wannan gurbin ba a kwanakin baya bayan nan, tunda ka san PSG sun sauya masa gurbi. Usman Dembele dai ana haƙuri da shi ne kawai. A wannan wasan yake zancen haƙuri ya ƙare, shi ma ya zura uku shi da kansa. Eh, a dare ɗaya ya taɓa zare sa uku kawai ina gama shi kenan. Shi ma sa kansa a mataki mai kyau na cewa lallai lallai wasan gaba dole a fara da shi. Kuma kaga shi ma yanzu yana da ƙwallaye huɗu kenan a gasar cin kofin duniya. Mintuna 45 farko kawai a nan ne suka warware aiki wa ƙasar Norway. Norway su sun buga ƙwallon ne irin ba mu damu ba, kuma me ya faru shikenan. Kaga ko Erling Haaland bai saka ba, bai saka Alexander Sorloth ma na Atletico Madrid ba. Kawai ya bar su ne irin mun riga mun samu biyan buƙata, in kun lashe rukunin dama ku ake tsammanin ku rashe mu ba ma ruwan mu. Kuka ji gurin mu bai ma dame mu ba, duk abin da kuka can muku shikenan. Suka bari kawai aka casa su har da Desire Doue shi ma ya taɓa zare karo na farko a wannan gasa na cin kofin duniya, inda ƙasar ta Faransa ta tabbatar da cewa gurbinta na saman teburi yanzu haka yana hannunta a wannan gasa na cin kofin duniya. Inda ai dama mai horas da su Didier Deschamps mamansa ta riga mu wato tafiya inda kowa dole sai ya je, yawa ta rasu. Shi ne tafi ya je a yi jana'iza da komi da komi a bisu ne ta kafin ya dawo. To ya tafi wannan hutun, tawagar 'yan wasan ƙasar Faransa suka gwada su ba ma ruwansu. Yau hutunsa ba shine ke nufin wani abu ba, kuma rasa mahaifiyarsa dai ba shine zai dakatar da su daga taka muhimmiyar rawa a wannan gasa na cin kofin duniya ba. Wani ka kalli Olise, ɗan wasa Usman Dembele, Kylian Mbappe, Desire Doue aka canji, aka sako Bradley Barcola, Jean Philippe Mateta, aka sako Rayan Cherki, Duka a cikin tawagar ƙungiyar ta ƙasar Faransa. Nake to ba dole gaban kai faɗi ba. 'Yan wasan gaba na ga zafin nama da suke da shi, duk inda kake tunani sun wuce wallahi. Shegu ne. 'Yan iska. Shegu ne, duk haka suke. Matsiyata. Kazalika a gefe guda ƙasar Senegal ita kuma ta tabbatar da cewar tana da dama gagarumi a hannunta na shiga zagaye na 32 a wannan gasa na cin kofin duniya, inda sun kama ƙasar Iraq ne suka musu mugun duka, ina ga maka, da ci 5-0. Wannan nasara ya tabbatar da cewa suna da maki 3, kuma bayan nan suna da ƙarin ƙwallaye biyu a bambancin ƙwallaye yanzu haka da ake tafiya da shi a wannan gasa na cin kofin duniya. Wannan bambancin ƙwallaye shine abin da zai ba su gagarumar dama, ina ga maka. Dan in ka duba zaka ga ko ina ja ne a cikin teburin ƙungiyoyin da suke mataki na uku. Ƙasar Senegal ne kawai nata yake kore, tana da ƙwallo biyu. To duk wata ƙungiya yanzu in dai ba wai ta wuce waɗannan ƙwallayen da ƙasar Senegal take da shi ba, Senegal za ta buga zagaye na gaba cikin kwanciyar hankali. Ƙwarai kuwa, tunda daga ƙungiyoyin da suke da maki huɗu huɗu sai ƙasar Senegal. Ƙwarai kuwa, to ƙungiyoyi nawa ne suke da maki huɗu? Kawai da wasannin da za a murza a wannan rana ne zuwa sanyin safiyar Lahadi shine zai tabbatar da cewar ƙasar Senegal ɗin ta shiga wannan mataki na zagaye na gaba a gasar cin kofin duniya ko bata shiga ba. Amma rawar da suka taka ya cancanci a yaba musu 100% bayan wannan muhimmiyar wato ƙoƙari da suka yi na ganin sun tsinci kansu a wannan mataki ƙwarai da gaske. Dama haka ne, in ka kama wanda ka fi ƙarfin su ka casa su, ka musu mugun duka, abin da ya kamata kenan, abin da ya kamata kenan. Kazalika a wannan rana ta Asabar da misalin ƙarfe 10 na dare, ƙasar Ingila da Panama, Croatia da ƙasar Ghana a daidai wannan lokaci. Ƙarfe 12:30 na dare akwai wasa da ƙasar Colombia za ta buga da Portugal a gasar cin kofin duniya. Sai wato karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Congo, Jamhuriyar Congo kenan, da Uzbekistan a daidai wannan lokaci, duka a rukunin ƙasar Portugal ɗin. Kazalika da misalin ƙarfe 3 na asuba ƙasar Jordan za ta tunkari Argentina. Wasan da za su murza a ƙoƙari da ƙasar Argentina za ta yi na ganin ta kammala wannan rukuni cikin kwanciyar hankali a gasar cikin kofin duniya ko shakka babu. Duk za mu dubi waɗannan bayanan a daidai wannan lokaci duk dole mu tare da duba sauran bayanai, musamman dangane da wasannin da ya tabbata cewa an kammala shirye su a gasar cin kofin duniya yanzu haka. In ƙwarai ku da gaske. To ƙarfe 10 na dare, kamar yadda na gaya maka, ƙasar Croatia tana tare da Ghana. Ghana tana buƙatar aƙalla kunnen doki ne kawai su ma. Ka gane, in suka kunnen doki sun samu tabbacin gurbin su. Tabbaci suke da shi na gurbin su. Ko da sun ƙare a na uku a wannan rukunin ba abin da ya dame su, saboda suna da maki 5. Suna da maki 5 ko da maki hudun ma, in dai ba ƙwallaye da yawa ƙasar Croatia ta zira musu ba, hankalinsu ba fama abin da ya dame su. Ƙasar Panama ita ce za ta tunkari ƙasar Ingila. Ingila tana buƙatar nasara ne a halin yanzu domin ganin cewa ta lashe wannan rukuni kawai. Ta lashe rukunin gaba ɗaya. Ita ko ƙasar Ghana lallai lallai ta sani cewar abin da take so shine kada ya zama cewar an zira mata ƙwallaye fiye da biyu kawai, shine damuwanta. In har ta samu wannan nasarar shikenan, ta samu nasarar haye karawanta da ƙasar Croatia, magana ya riga da ya ƙare. Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa, cikin kwanciyar hankali. To ita ƙasar Ingila babban damuwanta shine dama wasa na biyu, kamar da bayanai suka tabbatar. Wasa na biyu a rukuni ba, a kodayaushe idan suka tsinci kansu a matakin wasa na biyu a cikin rukuni, to fa gwagwarmaya ake kawai na ga maka. Dan a manyan gasanni guda huɗu da suka gabata, gasar cin kofin Euro da gasar cin kofin duniya, a cikin waɗannan wasannin duka wasa na biyu da ƙasar Ingila ta buga kunnen doki take. Kunnen doki take, sai ta ɓarar da maki. Sai ta ɓarar da maki. Kuma kaga karawarsu da ƙasar Ghana ma tarihi suka kafa, sun mallaki ƙwallo kashi 78, wanda karo na farko kenan a tarihin gasar cin kofin duniya da wata ƙwallo ta riƙe yawan wannan ƙwallon ba tare da ta zira ƙwallo a raga ba. Sosai ma kuwa. Amma kuma hankalin sa kwance ke, ba sa maganan buga hankali ko na minti guda, tunda ai dama babban damuwar ita ce da zamana cewar sun tsira da mutuncinsu kuma sun tsira. Abin da ya rage kawai shine yanzu su samu nasara a cikin wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Panama, su tabbatar da cewar sun lashe wannan rukuni gabaki ɗaya. Karewa a mataki na biyu a cikin wannan rukunin zai saka su a matakin da za su tunkari watakila ƙasar Portugal ne a zagaye na 32 a wannan gasa na cin kofin duniya. Eh, sosai fa kuwa. To shine damuwa. Eh, shine damuwa. Amma kuma idan suka lashe rukunin, kaga wannan zai ba su dama ne su yi dakon wata ƙungiya wacce ta karkare a mataki na uku a wani rukuni cikin kwanciyar hankali. Ba ma su da damuwa na ga maka. Ba su da damuwa. To nasara yana da matuƙar muhimmanci a wannan wasan da ƙasar Portugal za ta murza, ko in ce ƙasar Ingila za ta murza da Panama a gasar ta cin kofin duniya. Sauye-sauye, an ce Reece James baya nan. Ya samu rauni da watakila na iya rasa wasanni biyu na gaba. Da wannan wasan da wasan zagaye na 32 a gasar cin kofin duniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila, kamar da bayanai suka tabbatar. Shi ma Elliot Anderson Ɗan wasan tsakiyar da City suke shirin kammala ɗauka, an ce akwai wani ɗan takaitaccen matsala da yake da shi, shi ma da ba zai murzale da a wannan karawa da za su yi da ƙungiyar ta ƙasar Panama ba, sai dai idan har ya zama da cewa an samu wani sauyi dangane da wannan raunin nasa. Kazalika ana tunanin tsakiyar filin, tunda Declan Rice ma yana ɗauke da wani ɗan rauni, tunda ka sani ya bayyana dama tun kafin wato a shiga wannan shekara ta 2026 akwai raunin da yake ɗauke da shi, to ana ganin shi ma zai huta. Dan haka akwai yiwuwar Kobbie Mainoo zai shigo, Djed Spence na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham zai ci gaba da jan zaransa a gurbin da ya buga wasansu da ƙasar Ghana. Bukayo Saka shi ma ana tunanin tun da dama alƙawarin Thomas Tuchel tuntuni shine zai fara wasansu na ƙarshe a rukuni, zai fara wannan wasan. Ce to ai da wannan kayan aikin dama ya kamata ƙasar Ingila su doke Panama dama. A ya kamata su doke Panama cikin kwanciyar hankali, su shiga zagaye na gaba a matsayin zakaru a wannan rukuni da suke a gasar cikin kofin duniya. Kazalika ƙasar Colombia ƙarfe 12:30 za ta tunkari Portugal. Portugal, eh to ga mu nan dai a wannan karawa da za mu yi muna buƙatar nasara domin ganin cewar mun lashe wannan rukuni. Ƙungiyoyi ne guda biyu yanzu haka wanda kana iya cewa sun riga sun tabbatar da gurbinsu a zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin duniya. Portugal tana da maki 4. To a maki hudun ta zara ƙwallo biyar wasan ta da ya gabata. Kaga ai shikenan. Ƙwallo biyar ko a cikin jerin ƙungiyoyin da suke mataki na uku ma yanzu haka da maki hudun ba wanda ke da ƙwallo biyar. To Portugal tana buƙatar nasara ne domin ganin cewar ta tabbatar da cewar ita ce zakara a wannan rukunin gaba ɗaya. Wannan shine karo na farko da ƙasar Portugal da Colombia za su tunkari junansu a wani gasa a hukumance kamar yadda bayanai suka tabbatar. Portugal a daidai wannan lokaci in har ta lashe wannan rukuni za ta yi dakon wata ƙungiya ne a mataki na biyu ko na uku. Kuma kaga yanzu tun da Cristiano Ronaldo ya taɓa zare an samu kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin sassanin ƙungiyar, tunda yanzu ana lissafin ya zura ƙwallaye 975 kuma ya zura ƙwallaye a ragar jerin ƙungiyoyi daban-daban nan ƙasashe har guda 49. Yace to kuma me abin da zai samu buga hankali? A yanzu an samu nutsuwa, an samu nutsuwa, an samu kwanciyar hankali. Ronaldo hankalinsa ya kwanta 100%. Ƙasar Portugal ɗin su ma musamman waɗanda ake ta bayani a kansu ana sukan su 'yan wasan ƙungiyar su ma sun samu ƙarin nutsuwa bayan rawar da shi mashahurin ɗan wasan su Cristiano Ronaldo ya taka a karawar da suka yi da ƙungiyar ta ƙasar wato Uzbekistan a gasar cin kofin duniya. Ka san akwai wani magana da muka yi da Ogan, muna tafiya tare da shi mun fito daga rediyo. Dama mun fara maganan ƙasar Portugal ɗin nake ce masa duka yaran nan sun raina su, yake min wallahi ya yarda. Sun raina Ronaldo, yake min wallahi ya yarda. Duk sun raina shi. Yace amma dukansu mutanen banza ne kuwa. Tunda kafin zuwansa ba wani ɗan ƙwallo ɗan ƙasar Portugal da yake matakin da Ronaldo ke a halin yanzu, kuma ba wasu ƴan ƙwallo da yawa da ƙasar Portugal wanda suke matakin da ƴan wasan ƙasar Portugal suke a halin yanzu. Yace wallahi hakan kawai sun raina shi ne. Nake laifinsa ne, laifinsa ne, laifin mahukunta a ƙasar Portugal, laifinsu ne duka. Da sai a gina tawaga wanda yau idan ka zo Ronaldo ba ya son ka, za a gama saboda Ronaldo ba ya son ka ne aka kore ka. Kaga shi kenan. Kowa zai nutsu, kowa zai dage abin da ya dace. Kuma ya ba da misali mai kyau, ce min in ka dubi tawagar ƙasar Argentina yanzu akwai 'yan wasa aƙalla mutum huɗu wanda suke da hoton Messi ma a jikinsu a tattoo ɗin da ake musu a jikinsu. Yace akwai wanda suke da hoton Messi mutum huɗu a jikinsu na wannan. Yace to kaga maganar daraja ma ta ƙare a wannan wurin, ko wani soyayya ko wani girmamawa ke duk ta ƙare a wannan wurin. Wanda kai tsaye an gwada maka duk tsiyarka duk iskancinka in dai baka san Messi wallahi ba za ki kira ka ba. Shine kawai bayanin. Shine kawai bayanin. Tunda dama an ga masa an ce za a gina masa tawagar da zai samu kwanciyar hankali ya buga ƙwallo a cikin ta ne. Kuma haka ya kamata dama. Haka ya kamata. Amma ƙasar Portugal ɗin ta ce ba ka ba ne, to mu je zuwa. Mu je zuwa iyakacin mu daki duk wanda muka kama ne a cikin su kawai. Luis Diaz ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta ƙasar wato Colombia, bayanai sun tabbatar da cewa ana sa ran zai murmure kuma zai iya tunkarar wannan wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ka san su ma ƙasar Colombia suna ƙoƙari, ƙwallo ɗaya kacal aka zira musu a wannan gasa na cin kofin duniya, inda sun tunkari wato ƙasar Uzbekistan sun doke Uzbekistan, sun tunkari ƙasar menene sunansu ne ma ni kuwa Congo, sun doke ƙasar Congo da ci ɗaya tak mai ban haushi idan ba na manta ba. To suna mataki mai kyau ƙwarai da gaske kuma suna iya tare ƙungiyar ta ƙasar Portugal. Kazalika ƙarfe 3 na asuba ƙasar Jordan za ta tunkari Argentina. Kaka haye ni kawai. Eh, ƙasar Argentina ta riga ta shiga zagaye na gaba a wannan gasa. Eh, ƙwarai ku da gaske sun riga sun tabbatar da gurbin su, suna kuma dakon ƙungiyar da za su tunkara. Yayin da ita ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar wato Jordan ɗin sun sani cewa sun tafi gida. Gashi fitaccen ɗan wasan gaban ƙasar Argentina wanda duk wannan gasa a tarihi ba wanda ya kashi zira ƙwallo, Lionel Messi. Eh, yana tafiya ne akan matakin da ya zira ƙwallaye a wasanni shida a jere yanzu haka a gasar cin kofin duniya.
Argentina kuma ta lashe wasanni tara daga cikin tara da ta murza, kuma a cikin waɗannan wasanni taran takwas daga cikinsu ba a zira musu ƙwallo ba. Kuma a wannan wasan da aka zira musu ƙwallo guda ɗaya tak, ƙwallo ɗaya tak aka zira ƙungiyar. Ƙasar Argentina ko in ce ƙasar Jordan ko gwagwarmaya ne kawai, ina gaya maka. Zo ƙwallaye kawai ake zira musu babu dare babu rana. An zira musu ƙwallo biyar yanzu haka a wannan gasa na cin kofin duniya. Kuma ɓangaren da suka fi ba da dama a zira musu ƙwallo shine bugun lungu, kwana kenan a turanci. In an dai an saro ƙwallon, yawancin cin su ake, tunda ƙwallo biyar da aka zira musu, uku daga cikin su a bugun kwana ne, bugun lungu kenan. Ana tunanin ɗan wasa Cristian Romero zai rasa wannan karawa. Lionel Messi shi ko na ƙasar Argentina so yake buga wannan wasa saboda ya ci gaba da tafiya akan matakin irin rawar da yake takawa yanzu haka a gasar cin kofin duniya. Ka san ƴan ƙwallo ba sa son hutu ba. Ba kowa ba ne ke son hutu, sai dai idan hutun ya zama dole. Amma ba sa son hutu, musamman idan har ya zama da cewa ba wai ka wani gaji ba ne. So yake ci gaba da tafiya kan irin wannan matakin, ka gane, ya tsaya a matakin, kar ya ci baya, kar kuma ya rasa lissafin, kar ya zama da cewa hutun ya sa ya ɗan rasa ɗan wannan zafin naman da yake da shi yanzu a jikinsa da kuzarin da yake tafiya a matakin wannan kuzari, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu ga ƙasar Argentina ƙarfe 3 na asuba yanda wasan ta zai kasance. To yanzu haka ta tabbata cewa ƙasar Argentina yanzu za ta tunkari Cape Verde ne a gasar cin kofin duniya, bayan Cape Verde ta samu ta yunkura kuma ta samu nasara a wasan da ta murza a wato gasar cin kofin duniya, wasan su na ƙarshe a rukuni. Eh, sosai ma kuwa sun samu nasarar doki ƙasar Saudi Arabia, wanda wannan ya tabbatar da cewa Cape Verde ɗin za ta tunkari Argentina ne yanzu haka a zagaye na 32 a wannan gasa. Bayan nan mun samu tabbacin cewar ƙasar Brazil za ta tunkari ƙasar Japan, Netherlands da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco, Cote d'Ivoire ko za ta tunkari ƙasar Norway ne a wannan gasa. Ƙasar Amurka za ta ɓarje gumi da Bosnia and Herzegovina zagaye na 32, Jamus da Paraguay, ƙasar Faransa da Sweden, yayin da kamar yadda kaji Argentina da Cape Verde, sai ƙasar Australia da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Masar. To sai ma kuwa waɗanda suke dakon ƙungiyoyin da za su tunkara akwai Mexico da masaukin baki ƙasar Switzerland, akwai ƙasar Belgium, ana dakon ƙasar Canada, ita ma ana tunanin ƙungiyar da za ta tunkara yanzu haka, sai ƙasar Afirka ta Kudu. Duk ana dakon jerin ƙungiyoyin da waɗannan ƙungiyoyin lissafa maka za su tunkara ne a gasar cin kofin duniya kafin a samu tabbaci na cewar an kammala jadawalin ƙungiyoyin da za su buga wasanni zagaye na 32 a wannan gasa. Zuwa sanyin safiyar Lahadi insha Allahu za mu samu wannan tabbaci a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Alhajin Allah, magoya bayan Arsenal sun daɗe suna jiran mu je kasuwar musanyar 'yan wasa. Mu kutsa kai kasuwar musanyar 'yan wasa na shekara ta 2026 a daidai wannan lokacin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ƙungiya ce wanda yanzu haka ta fara riƙe wuta a kasuwar musanyar ɗan wasa ta hanyar inganta tawaga. Bayanai sun tabbatar da cewa Arsenal ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United dangane da ɗan wasa Bruno Guimaraes, ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ta Newcastle United. Arsenal ta tuntuɓe su tare da yin tayin fam miliyan 55 a ƙoƙarinta na ganin an ƙulle yarjejeniya. Amma Newcastle ta yi watsi da wannan tayin fam miliyan 55 ɗin, inda ta gaya wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kai tsaye cewar ba ta son yin yarjejeniya kan maganar ɗan wasa Bruno Guimaraes. Bayani guda ɗaya kawai shine ka biya kuɗin. Ka biya kuɗin Bruno Guimaraes ka mallake shi kawai shine bayani. Ba ma wani zance na buga hankali ko na minti guda. Bayanan sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ɗin tana dakon Arsenal nan ba da jima ba. Za ta dawo da sabon tayi domin mallakar Guimaraes a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Yace kaji yanda ake yi, kaji yanda ake yi. Kai tsaye kawai, ba ɓata lokaci, ba maganin a tsaya a yi ta nazari, ba maganin dogon jawabi, kawai kai tayin abin da ka ga dace da ɗan ƙwallon. Idan aka da maka da tayin ka, sai ka duba ka gani shin za ka iya ƙarawa, balle irin su Guimaraes wanda kai tsaye ka sani farashin su daidai yake da abin da yake ya kamata ya kasance darajarsa, musamman la'akari da irin ƙwallon da ya buga a kakan wasanni da suka gabata lokacin da ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ba, ya cancanci a biya fam miliyan 70 ma a siye shi, amma farashin duka duka fam miliyan 60 ne. Shi yasa su ma Newcastle din suka tsaya tsayin daka, suka ce kawai ka biya kuɗin, ba ma dogon zance, ka biya kuɗin kawai ka mallaki ɗan ƙwallon. Kaga yanzu a misali ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana ganin cewar ɗan wasa Bruno Guimaraes, su ne zakarin gasar ajin Premier, suna ganin Bruno Guimaraes ya dace da abin da suke so su, kuma iyawarsa ta kai ya zama da cewar ya shiga cikin togar ƙungiyar. Amma mun ta ce ina, ai tsoho ne, shekarar 26 ne ba, sun ce tsoho ne, ba zai iya ba, ba zai iya ba, kuma nagartansa bai kai ya zama da cewar ya buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba. Allah da gaske bayanin da suke fitarwa kenan. To kaga su kuma Arsenal yanzu sun yanke hukuncin cewar kawai shi kenan. Kuma na kawo maka bayani na cewar dama dindin tuntuni.
Andrea Berta tun daga mintin farko da ya shiga sansanin Arsenal ya so a kasuwar da ta gabata ya haɗa Bruno Guimaraes da shi da ɗan wasa Zubimendi ya kawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, amma abin bai ba. Yanzu yana ganin lokaci yayi da ya kamata Arsenal ta yunkura ta mallaki ɗan wasa Bruno Guimaraes a wannan kasuwa kar a wuce wajen. Lissafin da suke ƙoƙarin kenan a halin yanzu kan lamarin ɗan wasa Bruno Guimaraes na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kuma rahotannin sun ce ba wani magana da ya shafi alaƙar yarjejeniyar da Arsenal take yi yanzu haka na ɗaukar ɗan wasa Bruno Guimaraes da wani yunƙuri da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin take da ganin ta ɗauki Sandro Tonali. Duk ababe ne guda biyu daban-daban, kuma tana iya ɗaukar duka ɗan wasan guda biyu a wannan kasuwa. Ogan mu yake min kai wai suna hauka ne, ta yaya za su sayi waɗannan ƴan ƙwallon guda biyu a lokaci ɗaya? Na ce masa abin da ya kamata ka yi kenan, ka samu wani yaƙini a cikin ranka na cewar kana so ka ɗauki tawagar ka kai ta mataki na gaba, kawai shine bayanin. Wallahi ni abin da nake gani Arsenal suke a wannan kasuwa shine abin da ya dace. Kawai ka duba ka gani duk wani ɗan ƙwallo mai nagarta da ka sani zai kai tawagar ka mataki na kawai ka siyo shi. Kawai ka siyo shi. Ana maganar akwai raunuka, ana maganar akwai gajiya. Rice ƙwallon da ya buga nan yayi yawa, yana buƙatar taimako kakan wasa mai zuwa. Don haka ka yi ƙoƙari duk wani ɗan ƙwallon da zaka saya da zai iya rage wa Declan Rice aiki ka siyo shi. Kawai shi kenan. Kawai ya zo. Rice yanzu yana maganan yana fama da rauni tun daga shekarar da ta gabata, yana fama da rauni tun daga wani lokaci, amma sai ya buga saboda yana so ya buga. Su ma ƙungiyoyin da yake buga wasa suna so ya buga saboda muhimmancin sa. Amma kaga da su Guimaraes nan, taimako iya taimako na ga maka. Rage aiki iya rage aiki. Zubimendi shi suke jira, amma su ɗan wasa Bruno Guimaraes billahi lazi sai dai su je su yi yaƙin tare da shi. Wani lokacin ma za su ce masa ka jira mu muna zuwa. Su je su yi yaƙin su dawo. Wallahi na ga maka. To amfanin sai irin waɗannan ƴan ƙwallon kenan a wannan kasuwa. Sandro Tonali shi zai so ya zama na cewar kamar da na gaya maka Arsenal ta yunkura. Amma ina Arsenal ba ruwansu, ba maganan hanzari a cikin lamarinsu, hankalinsu a kwance ke. Eh, ba maganan hanzari saboda su ba wai suna lallai lallai ko kai ko rijiya ba ne, a'a kai ne a ganin ka ko kai ne ko rijiya, ka gane ai. Su kuma a ganin su ba ruwansu, kawai duk abin da kai damuwanka ne, amma su gani suke sai sun yi nazari sun ga ka dace da abin da suke so su yi kafin su sayi ka. Bari mu jira mu ga lamarin Guimaraes da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal yadda zai kasance a daidai wannan lokaci. Andrea Berta kazalika bayanai sun tabbatar da cewa a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal ya tuntuɓi ɓangaren Alex Scott, ɗan wasan AFC Bournemouth, a daidai wannan lokaci. Arsenal gani take za ta iya sayan ɗan wasan Alex Scott akan kuɗi ƙasa da fam miliyan 65 ma. Sosai ma kuwa, duk da yanzu haka Bournemouth ta dage tana ta tabbatar da bayanin cewar lallai lallai ba za ta sallamar da ɗan wasan Alex Scott ba a wannan kasuwan. Amma Arsenal gani suke kawai magana ne. Magana ne, kaga wanda suka iya yarjejeniya wallahi. Ana can ana ta bayani wa manyo fam miliyan 80, amma Arsenal gani suke ƙasa da fam miliyan 65 ma suna iya sayan sa. To amfanin ka iya yarjejeniya kenan. Da gaske ba maganin wasa ba. Ba maganin kushe bayani ba, a'a, in har kana mataki na gaba a duniyan ƙwallo, irin abin da Arsenal ɗin suke shine abin da ya kamata kana yi. Kawai ka shiga, a kaga wani ya burge ka, nawa ne kuɗin nasa gaba ɗaya? Fam miliyan 60, to shikenan ga 55. Za ku sayar? A'a, ba za mu sayar ba, kawai ka biya 50 ka ɗauka. Sai a ce to shike, ka biya 60 kai ka ɗauka, sai a ce to shikenan. Yanzu za mu saka fam miliyan 5 ɗin a cikin kuɗaɗen ƙari. Kun sayar? Eh, a'a, ko kuma za mu ƙara muku ya zama fam miliyan 6 a cikin kuɗaɗen ƙarin, ku sayar mana 55 yanzu. Sai su ce to shikenan mu sayar, ku zo ku ɗauka. Haka abin lissafi ne abin gaba ɗaya. Lissafi ne abin gaba ɗaya ina gaya maka. To amfanin ka samu mutane waɗanda suka san harkar nan kenan. Amfanin ka samu mutane wanda suka iya yarjejeniya cikin kwanciyar hankali. Ba wanda zai taɓa gaya maka Man City za su sayi ɗan wasa Elliot Anderson akan kuɗi fam miliyan 116. Musamman la'akari da buƙatun Nottingham Forest kan wannan ɗan wasan. Amma City sun sayi shi saboda iya yarjejeniya ne abin da kuma lissafi gaba ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid a gefe guda an bayyana cewa ba ita kaɗai ba ce ƙungiyar da take ci gaba da tuntuɓan Arsenal kan ɗan wasa Victor Gyökeres a daidai wannan gabar. So suke su fahimci menene bayanin da ya shafi Victor Gyökeres, shin yana kasuwa ne ko baya kasuwa. Akwai ƙungiyoyi daga gasar ajin Premier da suke tambaya su ma su sani shin yana kasuwar ne ko yaya. Amma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yanzu bayanai sun tabbatar da cewar so take yi ta ci gaba da ajiye wannan ɗan wasa, kuma suna ƙara nanata waɗannan jerin ƙungiyoyin cewar Gyökeres ba na sayarwa ba ne. Idan da ni ne zan faɗi haka, amma zan ci gaba da bibiyar lamarin Julian Alvarez. A wani mataki ma zan ce wa Atletico Madrid ku so mu musanyar ba ni gishiri in baka manda. Ku bani ɗan wasa Julian Alvarez ku baka Gyökeres da kuɗi, shikenan. Ai musanyar ba ni gishiri in baka manda. Inda ni ne abin da zan yi ba kenan. Amma Arsenal ɗin ma suna da wayo, sun san me suke yi. Mu jira kawai mu ga lamarin yadda zai kasance. Mutumina dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kawai tunda muna birnin London yanzu haka.
A birnin London, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, bayanai sun tabbatar da cewar tabbas ta ƙulla yarjejeniyar duk da take buƙata, kuma ɗan wasa wato Palestra ya ranta baro akan kontraginsa, ya karkare duk wasu gwaje-gwajen lafiya a ƙoƙarinsa da ganin ya zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. A sani cewa ana buƙatar gogewa kaza da kaza da kaza, ashe yaron ba wai ɓangaren tsaron baya ta tsakiya kawai iya bugawa ba, ƙwararren lamba biyu ne. Wallahi bayanai sun tabbatar da cewar ɗan wasa ne wanda kakan da ta gabata ya lashe kyautar gwarzon matashin ɗan wasa ne ma ina ga a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Ya taka muhimmiyar rawa sosai mako, ana ta yaba masa, ana ta yabansa na irin gudumawar da ya ba wa ƙungiyarsa ta wato menene sunansu, ƙungiyar da ya taka wasa Atalanta a kakan da ta gabata a gasar cin kofin mai Serie A ta ƙasar Italiya. Yanzu bayani na gaba ya tabbatar da cewar ɗan wasan ba wai zai zo ya buga ɓangaren tsaron baya ta tsakiya ba ne, a'a, lamba biyu zai dinga buga. A gurbin lamba biyu idan ya zo zai zama mataimakin Malo Gusto. Ɗan wasa Reece James shi kuma a lissafin Xabi Alonso zai mai da shi buga tsakiyar fili ne, saboda ba zai iya ci gaba da zirga-zirga a kodayaushe na saman fili ya dawo ɓangaren tsaron baya ta wannan guje-gujen ba saboda yanayin rauninsa. Haka ai tun da ya fara buga wannan gurbi a tsakiyar fili raunin nasa ya ragu sosai, saboda ba a buƙatar ababe da dama daga gare shi a lokaci guda. Kuma tsakiyar filin da ya buga tabbas ya yi ƙoƙari iya daidai gwargwadon abin da zai iya yi. Ya tallafa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kakan wasan da ta gabata. To za su iya ganin cewa rufin asirinsa kawai yanzu shine ya zama ɗan wasan baya ko in ce zama ɗan wasan tsakiya a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kawai shikenan. Magana ya riga da ya ƙare. Yace balle ma yanzu da suke shirin fara buga salon Xabi Alonso wanda wataƙila za a dinga amfani da 'yan wasa uku nan ɓangaren tsaron baya, James in yana iya buga ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasan sai ya dinga shiga tsakiyar fili kamar yadda Aurelien Tchouameni ya dinga yi lokacin da Xabi Alonso ke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ka gane ai, zai saka shi tsakiyar filin sai ya dinga shiga tsakiyar filin, in ba su da ƙwallo sai ya dawo ya haɗe tare da 'yan wasan baya na ƙungiyar ta Chelsea shikenan. Dama haka lissafin yake. Salon Alonso dan yana da kyau ba, dama ba wai ko da yaushe ba ne, a daga lokaci zuwa lokaci akwai wasannin da in yi nazari zai ga cewar ga salon da ya dace, sai kaga an sauya. Wataƙila wasan da ya gabata an buga 'yan wasa huɗu a baya, uku a tsakiyar fili, uku a gaba. Wannan in ya gane haka sai koma 'yan wasa uku a baya, biyar a tsakiyar fili, uku a gaban su. Shikenan hankali a kwance. To lissafin kenan. Da sama Madrid sun ce ai bai iya ba. To shine Madrid sun ce bai iya ba, amma ba damuwa, yanzu ai gashi ya tafi. Mataki na gaba bayan kammala ɗaukan Palestra daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta, bayanai sun tabbatar da cewa lissafin Chelsea yanzu ya koma kan ɓangaren tsaron bayan karan kansa. Ɓangaren tsaron baya ta tsakiya. Chelsea tana ci gaba da tattaunawa yanzu haka da ɓangaren Maxence Lacroix, ɗan wasan baya na Crystal Palace da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa. Eh, an bayyana cewa akwai ƙungiyoyi da suke da sha'awar ɗaukar Lacroix, amma ya tabbatar da cewa idan ba Chelsea ba sai rijiya. Saboda ya gamsu da abin da aka gaya masa dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea yanzu haka. Ya gamsu da bayanin Xabi Alonso, ya gamsu da shirye-shiryen da Chelsea suke da shi na ganin cewa ga abin da suke son yi kakan wasa mai zuwa. Yace kai dai mutumi na kace kana son ci gaba da zama a birnin London ɗinka kawai. Shine bayanin, kar ba ka gaya mana wani bayanin wai ka gamsu ka gamsu, kai hayaniya ne. Da gaske ƴan cuwa-cuwa ne. Aham, ƴan cuwa-cuwa ne kawai, lissafi ne irin nasu na mutane, musamman ƴan ƙwallo wanda suke ganin cewar kawai kar ka bar yankin da kake ka ci gaba da zama cikin kwanciyar hankali. Saboda in ya zauna a birnin London ba sai ya sayi sabon gida ba, ba sai ya magana zuwa sabon gida ba, sai ya magana na ganin ya ɗauki kayansa ya koma, a zai ci gaba da zama inda yake ne kawai, sai dai ya ci gaba da neman hanya wa kansa yana zuwa sansanin atisayen Chelsea, shikenan hankalinsa a kwance. To duk nisan da kake da shi da sansanin atisayen kana da mota, motoci ma na gani in faɗa na ga masu yawa yan ƙwallon nan. To ne wani zancen buga hankali kai ban ga laifinsa ba, zaune a birnin London kuma a sansanin Chelsea yanzu idan ya je ba maganar buga hankali ko na minti guda, ƙwallo zai buga har sai ya ce ta ishe shi, saboda ɓangaren tsaron baya na zuwa ya kai shi, maganar gaskiya ya kai shi a cikin. To Maxence Lacroix shege ne, kana ganin a tawagar ƙasar Faransa ma ya je da aka zo buga wasa da Norway ɗin nan duk da aka girka su abinci duk, amma shi sai da ya buga. Shi ya buga, an ajiye Saliba ya huta aka saka shi. A to Konatan Madar yana nan yana kallo. Yayi babu yadda iya su fa mai Kano su ne gwaska a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa. Kai za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ta wato Chelsea a daidai wannan lokaci a wannan yunkurin nasu. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. A sansanin Manchester City, kamar yadda ka sani, sun kulle yarjejeniyar mallakar Elliot Anderson a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Sun kulle yarjejeniyar farashin fam miliyan 116, babu kuɗaɗen ƙari, kai tsaye City za su biya wannan kuɗin. Yarjejeniyar ta kammala akan ɗan wasa Elliot Anderson, ya ranta bano akan kontragin shekaru 5, kuma za a biya shi kuɗaɗen albashi duk mako.
Fan 300,000. In ji har ya zama da cewar ɗan wasan ya kai matakan da ake son ya kai, ya taka rawar da ake so ya taka, zai samu irin wannan kuɗi fan 300,000 a ƙarshen kowane mako a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Ce kaji masu yi dan Allah, alhajin Allah, in kana da kuɗi ka kashe su, ka sayi ɗan ƙwallo mai nagarta ya saka kai farin ciki idan kakan wasa ta kama. Da irin ƙwallon da Elliot Anderson ke buga, City sun fahimci cewa, ka gane, in aka ci gaba da tafiya fa, wallahi yaron nan ba za mu iya sayan sa mu kaɗai ba, za mu samu wanda za su zo su ba mu gasa na gani in faɗa. Za su yi ƙoƙari na ganin su ma sun ɗauki, saboda shegen yaro ne. Shegen yaro ne na ga maka. City kawai suka kawo ƙarshen yaƙin kowa, suka kawo ƙarshen zafin naman kowa, suka ce ga fan miliyan 116. Tayin farko da suka yi fan miliyan 106 ne ba, sun ƙara miliyan 10 ne kawai akan tayi na biyu, shi ke na kulle yarjejeniya aka wuce wajen. Wallahi na ga maka, to lissafin kenan, in kana son ɗan ƙwallo ka nema kanka mafita, ka yi yarjejeniya kafin ma wani ya farga, ka sayi ɗan ƙwallon da kake son saya kafin wani ma ya tashi daga baccin da yake, ya zama da cewa kawai ya shiga aljihun ka wuce wajen. Bana Man City sun yi dabara a wannan wurin. Wannan ɗan ƙwallo Elliot Anderson ɗan wasa ne wanda a sayansa babu nadama a ciki. La'akari da abin da yake zuba, in dai ci gaba da wannan bayani na irin wannan rawa da yake takawa, ni zan gama ba wanda zai tuna maka farashin da City ta kashe, kuɗin da City ta kashe, farashin da ta sayi ɗan wasa Elliot Anderson a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. To yanzu bayan nan an bayyana cewar City da ta kammala ɗaukar Elliot Anderson yanzu haka yana lissafin ƙara matsa ƙaimi domin ganin cewar ta mallaki Sandro Tonali a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. An bayyana cewar Newcastle tana sa ran cewar City za ta ɗauki ɗan wasa wato Sandro Tonali nan ba da jima ba, wanda su Newcastle ɗin sun sani har sun fara yunƙuri na ganin sun mallaki sabon ɗan wasa wanda zai mai gurbin Sandro Tonali a tsakiyar filin ƙungiyar su, kamar da bayanai suka tabbatar. City an bayyana cewa sun kwana biyu suna bibiyar lamarin ɗan wasa Sandro Tonali har sama da shekara guda, abin da bayanai suke tabbatarwa kenan. Sama da shekara guda, kuma an bayyana cewa dama tun wannan lokacin da suka motsa domin ganin cewa sun mallaki Tonali, sun gaya wa ƙungiyar ta Newcastle cewar duk wani bayani da zai je zo kan ɗan wasan suna so a dinga ba su ƙarin bayani kan ga ƙungiyar da ta shigo, ga farashin da take shirin biya, ga abin da ake ciki. Tonali an bayyana cewar yana da sha'awar danganawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ko shakka babu. Amma kuma idan City suka yi tayin ɗaukansa, to wannan fa za a saka shi a mataki ne na dole sai ya yanke hukunci ga ƙungiyar da ke son zuwa. Yanzu dan Allah ka tsaya ka ce City ba sun sha gaban ƙungiyoyi da dama kakan wasan da ta gabata, sun karkare a mataki na biyu a gasar ajin Premier. Sun sai Elliot Anderson, wanda sun sani wannan martani ne ga ƙungiyar da ta ƙare a mataki na farko a teburin Premier. Su ma ƙungiyar da ta ƙare a mataki na farko tana ƙoƙari na ganin ta mallaki Bruno Guimaraes yanzu yanzu da shi da Alex Scott a togar ƙungiyar ba tare da ɓata lokaci ba. Tana ƙoƙarin mai da martani ga cefanen da City suka yi na ɗaukan ɗan wasa Elliot Anderson yanzu haka. Bayan nan City tana magana na cewar to shikenan, bari mu yi haɗin kauri da Sandro Tonali. Haɗin kauri da Sandro Tonali a na biyu suka ƙare ba. Sandro Tonali zana magana ai su ma Newcastle sun sani, kawai jira suke a shigo sai su cefanar da shi kawai a wuce wajen. Yace to kaji ƙungiyoyi masu aniyar samun nasara kenan. A bana akwai kuɗi a gasar ajin Premier na gawa. Billahi da kuɗi suna gasar ajin Premier. City ba wanda ya san yawan kuɗin da suke da shi da za su iya kashewa fa yanzu. Ba saboda dama haka suke so. Yawwa, tunda suka bugo cuwacuwansu suka karye dokoki 115 ɗin nan shikenan. Suna bala'i ne kawai yadda suka ga dama. Abin da suka ga dama kawai shi suke a kasuwar 'yan wasa, saboda sun riga sun buɗe wa kansu ƙofa na yin cefanen duk da suka ga dama, saboda akwai ƙofa a cikin littattafan ƙungiyar. City bala'i ne. City bala'i ne. An bayyana cewar City tana kallon lamarin ɗan wasa Ayyoub Bouaddi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille a daidai wannan lokaci, wanda tuni suka tuntuɓi ƙungiyar ta Lille kuma suna so su mallaki ɗan wasa Ayyoub Bouaddi ne a kasuwar shekara ta 2026, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Je za mu jira mu gani. Idan mu akan ku za mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ta Manchester City a daidai wannan lokaci da suke yunƙuri na sun mallaki 'yan wasan tsakiya wanda za su inganta tsakiyar filin ƙungiyar, inda kaji an yi maganar Elliot Anderson ya kammala, ana maganar Sandro Tonali za su yunkura, ga kuma Ayyoub Bouaddi da suke son ɗauka a shekara ta 2027, kuma tuni suka tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille kan wannan ɗan wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ka san me? Mu rabu da wannan masu kuɗaɗen da suke ta kashewa, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wanda su ma kamar fa akwai kaya a ƙasa a daidai wannan lokaci da ake son kashewa ƙwarai da gaske. To yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ana ƙara samun haske dangane da yunƙurin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu wato Liverpool na ganin sun mallaki ɗan wasa Yan Diomande na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Cote d'Ivoire.
Yan Diomande ɗan ƙwallo ne wanda shi kansa ya yi bayanin cewa yanzu hankalinsa ya fi karkata kan yunƙurin ƙungiyarsa ta menene sunansu, kan yunƙurin ƙungiyarsa, ko in ce kan yunƙurin ƙasarsa ta Cote d'Ivoire a ƙoƙarin da suke na ganin sun samu tikiti na danganawa zagaye na wato 16 kenan a gasar cin kofin duniya. So yake shi sai an kammala duk wani bayani da ya shafi gasar cin kofin duniya kafin a fara kama masa wani zance na maganar makomansa na taka leda. Shi lissafinsa kenan, abin da yake so kenan a halin yanzu. So yake sai ya kammala duk wani bayani da ya shafi gasar cin kofin duniya. To ana ganin yunƙurin Liverpool shine ya kammala duk wani yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig kan farashin ɗan wasan. In dai har ya zama cewa sun kammala, to shikenan, sai su mai da hankali kan jiran ƙasar Cote d'Ivoire ta kammala gasar cin kofin duniya. A wala Allah za su kai wasan ƙarshe, wala Allah za su lashe gasar, duk damuwarsu ne. Su dai Liverpool kawai za su jira. Liverpool kawai za su jira. Suna dako su ji shin yaya ne abin zai kasance a daidai wannan lokaci kan lamarin ɗan wasan wato Yan Diomande, kamar da bayanai suka tabbatar. To yanzu dai lissafin da ake dako shine sai bayan ya kammala gasar cin kofin duniya kafin a sani shi a nasa hukuncin ina yake son dangana a daidai wannan lokaci. Liverpool bayanai sun tabbatar da cewar bukatanta a wannan kasuwan shine ta samu aƙalla ɗan wasa guda huɗu a ɓangaren gefe da gefen ta. Yanzu tana da ɗan wasa Victor Munoz da suka ce tana da Cody Gakpo. Ba a son saka ɗan wasa Rio Ngumoha a cikin lissafin saboda shi suna ganin har yanzu da sauransa, kuma ba za a ɗora masa nauyin buƙatu a cikin sassanin Liverpool ɗin ba. Nace kuna kuskure, kuna takawa yaron nan barki, ku bar shi ya buga ƙwallo, ku bar yaron nan ya Yamal a 16 nan ya fara, yanzu gashi nan a 18 yana bala'i, duk duniya ba inda ba san shi ba. Ku bar shi ya buga ƙwallo, ku saka shi, ku bar shi ya buga wasa uku huɗu a jere kafin a fara maganar hutar da shi ko a fara maganar bashi mintunan da ko a fara wani zance na daban. Lissafin kenan, ku bar shi. To shine abin da Liverpool yanzu ke ta nazari akai, suna maganar wai bai kai ba, a sai an bashi lokaci akalla dai a jira a gani, bayani iri iri kala kala. Yace kuna ɓata kanku lokaci. Ɗan ƙwallon masu nagarta ba a lissafa musu mintunan da za su buga. Kamar yaro kawai ya bol alajin Allah, ka bar shi ya ƙwallo. To yanzu akwai Victor Munoz, akwai ɗan wasa wato Cody Gakpo, suna lissafin ƙaro Yan Diomande tare da wani kuma akwai ɗan ƙwallon da suke son ƙara saya kuma zuwa ɓangaren gefe da gefen nan a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Yace kaji aniya tunda ai Salah ya tafi, ba mai gurbin sa ba har yanzu. Ɗan wasa Cody, ɗan wasa Luis Diaz zai dangana Bayern Munich kasuwar da ta gabata, shi ma ya tafi, ba wanda aka cike gurbin sa. An dai siyo Ekitike, an sai Alexander Isak, ƙarashin lissafin Arne Slot. Shine kawai bayanin, rashin lissafi ne na nasa mana. To yanzu hankali ya karkata kan lissafi na maganar shin yaya ne abin zai kasance kan yunkurin ƙungiyar ta Liverpool na inganta ɓangaren gefe da gefe. Ba sa son ɓata lokaci kan Yan Diomande, amma dole sai sun jira bayan gasar cin kofin duniya, wataƙila farkon watan Yuli, wataƙila tsakiyar watan Yuli, nan ne za su samu ƙarin haske kan lamarin Yan Diomande, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, masu kuɗin da ba sa son kashewa. Ai kaji an yi bayani akan su City suna nan suna kashe kuɗi. Arsenal ta yunkura za ta biya farashin da ake buƙata kan Bruno Guimaraes. Man U suna nan wata guda ba ta yi kan Matheus Fernandes, ba ta yi kan kowa sai Summerville kaɗai da kuma Edison ɗin da suka saya. Mu cika sansanin ƙungiyar ta Manchester United yanzu haka, mu ji fim a ina ne kuma aka tsaya yanzu kan maganar lissafin ƙungiyar na bunƙasa tsakiyar fili a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Latin ina ce maka na gaji da bayani kan Fernandes har abin ya koma bani dariya yanzu kam. Ba Bruno Fernandes ba, Bruno mai ne yayi. A Portugal ne dai ba mana ƙoƙari muke koko za mana a shari'a. Ka san mu ba iya mana kamar 'yan madara haka muke wani lokaci. In kana da nagartar da za ka yi mana ball, za mu kira ka mu ce ka buga mana kuɗi. Kawai shine abin, ba ma wahala, cikin kwanciyar hankali kuma cikin sauƙi. To yanzu United din an bayyana cewar ko ce ana ta ƙara nana ta zancen cewar su ba so suke su yi aiki da hankali a wannan kasuwa. So suke su yi aiki da hankali a wannan kasuwan 100% kawai, shi yasa ba sa son yin wani yunƙuri na ganin sun yi wani barna da kuɗi a wannan kasuwan. Sun kirayi magoya bayan Man U da su yi haƙuri. Yawwa, nace Allah ji kan Malam Idris. Ya an ce ku yi haƙuri. Eh, an ce ku yi haƙuri. Eh, an ce ku kwantar da hankalinku magoya bayan Man U, ku yi haƙuri. Za a yi cefane a wannan kasuwan kuma za a inganta tawaga a wannan kasuwa. Nace amma kuna nan kuna haƙuri. Tottenham suna shirin ɗauke ɗan wasa Sandro Tonali ko su ko City. Tottenham suna ƙoƙari na ganin sun tabbatar da cewar sun kore ku a yunƙurin ɗaukan Matheus Fernandes. An ce ku yi haƙuri. Arsenal sun fara kallon ɗan wasa Alex Scott a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa. An ce ku yi haƙuri. Ƙungiyoyi daban-daban suna nan suna safa da marwa kan jerin 'yan wasan da kuke son ɗauka. Har City sun kammala ɗaukan ɗan wasa Elliot Anderson.
Haƙuri ba duka ake wannan. Haƙuri ake saboda sun ce suna so su yi aiki da hankali ne a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. An ce da akwai yiwuwar United za ta ja jikinta a yunkurin ɗaukar ɗan wasa Matheus Fernandes saboda farashinsa ya yi yawa. Za su mai da hankali kan Alex Scott. Suna da ƙwarin gwiwan cewar su ma ana iya ƙulle yarjejeniya akan kuɗi ƙasa da fan miliyan 80. Yace kaji Arsenal sun ce ƙasa da fan miliyan 65. Man U sun ce ƙasa da fan miliyan 80. To duk dai ƙasa da fan miliyan 80 ɗin shi ma yana nufin ƙasa da fan miliyan 65 ne ai. Duk abu ɗaya ne. Ƙwarai da gaske. Amma matsalar shine me suka yi? Me suka yi a wani Alex Scott baya gasar cin kofin duniya? Me suka yi a ƙoƙari na ganin cewa sun ɗauki Alex Scott ɗin? A'a, me suka yi a yunƙuri na ganin sun ɗauki Matheus Fernandes? Babu. Sai a ta ce maka ana yarjejeniya, ana yarjejeniya, ana yarjejeniya. Kuma ƙofa tana nan a buɗe na ganin ka mallaki duka waɗannan ƴan ƙwallon, sai dai idan baka son su wallahi. Sai dai idan baka son su, sai dai idan ɓata lokaci kake so kai, sai dai idan ƙofa kake so ka buɗe wasu su shigo domin ganin cewa sun ɗauki waɗannan ƴan ƙwallon. Kakan wasan da ta gabata, Man U sun yi iya nasu ƙoƙarin, sun ƙarƙare a mataki na kamar yadda nake gaya ofisa ne manya na Man U, nace masa kakan wasa mai zuwa abin da ya kamata shine ku ce fa ne ku inganta tawaga. Kaga sai ya zama da cewa a lokaci guda Arsenal suna da tawaga mai nagarta da za su yi ƙoƙari na ganin sun lashe gasar, City ma haka, Man U sun yi irin wannan, Arsenal ka sani tana wurin, Chelsea su ma sun farfaɗo tunda sun kame horaswa Xabi Alonso. Haka zalika Liverpool tunda sun ce bano irin da sai a taka tare a gani wane ne shagin a ƙarshe. To tunan ma ba za a bar su a baya ba. Su da suke da yakinin kashe fan miliyan 100 kan ɗan wasa Sandro Tonali. To lissafin kenan haka ake yi. Lissafin kenan ina gama cikin kwanciyar hankali. Amma Man U sun yi dinkin kamar ba su ma san me ake yi ba, kawai sun zuba ido a kasuwar suna ta gani ƴan ƙwallon da suke so suna son suna ta tafiya. To yanzu ana ganin kamar ɗan wasan da suke mafarkin kawowa dama tuntuni a tsakiyar fili, Aurelien Tchouameni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Yanzu an ce Tchouameni akwai ƙofa a buɗe shi ma na ganin duk mai son ɗaukar sa zai iya ɗauka. Kuma akwai rahotanni a sanyin safiyar Asabar ɗin nan da suka tabbatar da cewa ƙofar Madrid a buɗe take. Ƙofar Madrid a buɗe take na ganin ta ce fara da Aurelien Tchouameni a wannan kasuwan ta musanyar 'yan wasa. An ce akwai a cikin tawagar da cikin lissafin da Man U suke na ganin sun ɗauki 'yan wasan tsakiya wannan kasuwan. Akwai wani jadawali da aka bayyana cewar na 'yan ƙwallo ne wanda baka san da su ba ma, irin su Senne Lammens, ɗan wasan da Man U take bano mai tsaron raga daga ƙasar Belgium kasuwan da ta gabata daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Copenhagen. Ko in ba kuskure nake ba. To abin da suke lissafi a yanzu shine in har ya zama da cewa ma abin bai kai musu ba, suna iya kuma wannan jadawalin na 'yan ƙwallon da baka sani ba, wanda ba ma san su kake ba, za su je su siyo kawai shi kenan inganta tsakiyar filin ƙungiyar manyan haka. Yace Allah sarki, kana ganin su City suna sayan Elliot Anderson 100 da ana sayan su Guimaraes miliyan 60, ana cefano 'yan ƙwallo irin su Alex Scott. Kai ka je ka ce akwai wani jadawali da kake da shi na sirri wanda 'yan ƙwallon ma ba ma san su ake ba, amma kana ganin akwai wanda za su taka, za ka siyo su kawai. To Allah ya sauke. Ni akwai wanda ya kira ni kan lamarin manyan ne cewa ina jin haushi ne saboda ni ma dan manya ne. Na ga ma ofisa mun yi magana nan da shi, na ga masa kamar bayanin da muka ɗazu ne, shi babu ne na ga masa masa lokaci yayi da ya kamata ku zo a taka tare da ku a fafutukar neman lashe gasar ajin Premier. Wai abin haushi yake bani. Nake to ni da nake da lissafin cewa za su yi ƙoƙari kakan wasa mai zuwa kan ai dole in ji haushi. Kamar yadda kake ka gani a gasar La Liga, Barcelona sun sani Madrid sun mai da martani. Abin da ya fa kawai Barcelona sun san Madrid sun kuma kakan wasa sun shirya, sai inda ƙarfin za a yi yaƙi da su, za a zubar da jini dan Madrid samu biyan abin da suke so, biyan bukatun da suke so. To haka ake ka ba da martani tun kan aje ko ina alajin Allah. Amma su manyan sun ce a'a, kawai a jira a ƙari. Za mu je ai yanzu kaga na ga maka ana mako mai zuwa ana shiga watan Yuli, saura wata ɗaya fara gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ya rage gare ka ka sani shin daidai ƙungiyar ka take ko ba daidai ba. Za mu jira mu ga lamarin yadda suka kasance. Mu dangana ƙasar Spaniya, sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan gaban a yunkurin da suke na ganin sun bunƙasa tawagar su ma a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid mai horar da ita Jose Mourinho ya yaba wa Vinicius Junior ta inda ya shiga ba tun yake fita ba. Yace ɗan ƙwallo ne mai nagarta da ya kamata dama ƙungiyar ta Real Madrid fito da iyakar iyawarsa, kuma yanzu shi Jose Mourinho aikinsa shine ya fito da iyakar iyawar Vinicius Junior a wannan wato kakan wasa da ake shirin tunkara. Bayan ya gama wannan bayanin gaba ɗaya, sai ga rahotanni da suka fito. Shirin Jose Mourinho a sansanin Real Madrid a halin yanzu shine duk wani abu da za a yi ya zama na cewa an gina tawagar ƙarƙashin jagorancin Kylian Mbappe ne kawai. Ba maganar jagoranci na shugabantar ƙungiya, a'a, a filin wasa so suke zama da cewar Mbappe shine ainihin ruhin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid.
So suke zama da cewa Mbappe shine duk wani abu da Madrid suke shirin yi, za a yi wannan abin ne saboda a fito da iyakar iyawarsa. Saboda gani suke duk tawagar ƙungiyar ba ɗan ƙwallo irinsa, gani suke yi duk tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba wani ɗan ƙwallo mai nagarta irinsa, gani suke kuma fito da wannan nagartar nasa shine abin da ya kamata ya kasance ainihin aikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kakan wasa mai zuwa. Tunani ne wannan bayani da na shiga uku. Duk da dai tun da shugaba Florentino Perez ya ce duk tawagar ƙungiyar ta Real Madrid ba ɗan ƙwallo irin Kylian Mbappe, an samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Daga tun ranar ba wanda ya ƙara zagi na kan lamarin Vinicius nan, an yi shiru. Yace to ni ne kuka rena tun da ni kuke ji kullum da safe, ko kuma dai a'a kawai dai ganin daman ku ne haka yazo. Tunda shugaba ya magana shi kenan sai kowa ya shiru, tunda shine shugaban ku, ni kuma ba shugaban kowa ba ne ko ba damuwa. Kun yi daidai, a'a kun yi daidai, ai ba damuwa yanzu kan tunda yanzu gashi an tabbatar da cewa ɗan ƙwallon ne da nake karewa kullum Mbappe shine zai zama da cewa ruhin ƙungiya a kasan a turanci aka shine cornerstone of the project. Billahi lazi abin da suka ci kenan, cornerstone of the, ko ni ban san menene fassarar cornerstone da Hausa ba, billahi lazi ban sani ba, billahi lazi. To in ga maka shi yadda ya fito a bayanan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta fidda da cewar shine ainihin abin da za a gina tawagar ƙungiyar akai a daidai wannan lokaci don a fito da iyakar iyawan Vini. Yace to dan Allah yanzu da Mbappe kai afuwa, yanzu dan a irin ƙwallon da Mbappe ke buga yanzu kai ka kalle shi kawai sai ka ce a'a haba, ya tsaya mu gina tawagar mu ƙarƙashin jagorancin wannan, ai ga Vinicius nan, ga Vinicius nan. In Vini zai nutsu ya kwantar da hankalinsa ya ball ya buga ƙwallo, shi ne zai zama Olisan Mbappe a Madrid. Ina gama wannan bayan, amma ba zai yi ba. Shi zai ce shi ma sai yayi, shi ma zai ce a shi ne gwaska. To shikenan, yanzu dai kafin da Mourinho ya faɗa yawa, don haka za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wannan ɗan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. A yanzu Real Madrid ta tabbatar, ko in ce rahotanni daga maji masu tushe sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Como ta biya kuɗi euro miliyan 60 domin mallakar ɗan wasa Nico Paz a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Sun biya euro miliyan 60 a daidai lokacin da Madrid suka sanya kuɗaɗe, wato na damar da suke da shi na ɗaukar wannan ɗan wasa akan kuɗi euro miliyan 80 a kakan wasa mai zuwa 2027 ba. Madrid suna da wannan damar na biyan kuɗin fansa euro miliyan 80 domin mallakar Nico Paz ya dawo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Yaron an bayyana cewa tun daga mintin da Madrid suka gane yana da tunani biyu kan dawowarsa ƙungiyar, suka yanke hukuncin cewar kawai ba shi ba ne mutumin da ya kamata su dawo da shi yanzu. Sun yanke hukuncin cewar tun wancan lokacin dama Bernardo Silva kawai za su je su ɗauko, tunda yaron yana da tunani biyu dangane da maganar dawowa Real Madrid. Hankalinsa baya kan dawowa wannan ƙungiya gaba ɗaya kamar yadda rahotannin suka bayyana. Yasa Madrid kuwa suka fita sha'aninsa, suka yi ƙoƙari na ganin sun mallaki wani ɗan ƙwallo wanda zai buga irin abin da suke so buga. Shi kuma Nico Paz tunaninsa shine idan ya dawo Madrid ba zai samu isasshen damar da zai taka rawar da zai inganta kansa ya zama ɗan ƙwallon da yake son zama a shekaru masu zuwa ba. Yasa wannan tunanin da cewa kai Madrid nan a rabu da su kawai, in zauna inda nake shine rufin asirina. Su kuma Como suka yi ƙuru, musamman bayan samun tikitin dangana gasar cin kofin zakaru, yanzu suka biya kuɗin kawai shikenan aka wuce wajen. Sun biya kuɗin. Yanzu Nico Paz mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Como ne, duk da ana dakon tabbaci daga bakin ƙungiyar ta Como tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na ba da tabbacin wannan yarjejeniya ta kammala. Kazalika ɗan wasa Dani Ceballos haɗa balance nawa ya kulle yarjejeniyar yanke kontraginsa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, inda ya zama cewa yanzu an raba gari kowa ya kama gabansa. An raba gari kowa ya kama gabansa. Akwai bayanin da nake son yi kan ɗan wasa Federico Valverde ne. Yasa na riƙe wuta in kammala duk wani bayani a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid kafin mu koma kan lamarinsa. Ka san yanzu yana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Uruguay, yana ƙoƙari na ganin su kunci amma kore su a gasar cin kofin Turai yanzu ka. To kafin karawarsu da ƙasar Sifaniya, Federico Valverde ya jagoranci tawagar 'yan wasan ƙasar Uruguay, wasu daga cikinsu da suka tunkari mai horaswa Marcelo Bielsa, suka tunkare shi suka yi ƙorafi dangane da maganar salon da yake amfani da shi na buga wasanni da kuma dabarun wasansa da yake amfani da shi da kuma yadda suke atisaye a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Uruguay ɗin. Sun yi ƙorafi dangane da cewa sun yi imanin atisayen da suke, atisayen akwai wuta a cikinsa sosai, ya yi zafi sosai, kuma wannan yana tafiyar da su akan matakin sama musu raunuka daban-daban a lokacin da ake tafiyar da wasanni a cikin sansanin ƙungiyar ta ƙasar Uruguay, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Sun yi ƙorafi cewa tabbas salon da ake shirin amfani da shi a karawansu da ƙasar Sifaniya ba shine salon da ya dace ba. Shi Federico Valverde tare da mutanensa gani suke ya kamata a kwanta a gida domin ganin cewa an tabbatar da an tafi da ƙwallo, an yi zari zuga, counter attack a turance, an yi ƙoƙarin zira ƙwallo a raga. Bielsa bayan wannan ƙorafin ya tara 'yan wasan tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Uruguay, ya yi masifa na mintuna 48 yana kallon ƙasa, bai ma kalli kowa ba.
Ya yi ƙorafe-ƙorafensa, ya kuma tabbatar wa 'yan wasan cewar akwai wanda ya sani suna ƙoƙari na ganin cewar an kore shi aiki ne, kuma sun yi haka ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Kuma ya yi bayani dangane da cewar salon da za su yi amfani da shi daban ne a karawan da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya, ba salon da 'yan wasan suke maganin cewar za a yi amfani da shi ba. Ina da tambaya. Ina da tambaya. A ina Federico Valverde ya samu wannan ƙwarin gwiwan da yake tunkaran kowane mai horaswa da yake aiki da shi, yake ɗora masa alamar tambaya kan abin da yake sani? In ba za ka iya ba, ka ce ba zan iya ba. Sai ka ba da wuri waɗanda za su iya. Ka gane lissafin ai. Kai fa an kawo ka ne ka saurari abin da mai horaswa yake so kai. Ka buga abin da yake so ka buga. Ba wai ka ƙalubalance shi da duk wani hukunci da yanke ka ce kan lallai lallai wannan bai dace da abin da ake so ai ba. Dan ka zama kaftin ɗin Madrid ba shine ke nufin komai ba abin da kake so shi za a yi ba. A'a, ba haka ba ne. A matsayin ka na kaftin ma, kai ne idan ƴan ƙwallo suna da alamar tambaya kan abin da ake ya kamata ka nutsar da su. Ka ce musu dama me ya kai kamu nan wurin. Mun zo nan ne saboda mu saurari abin da shi mai horaswa ke so ai kuma mu yi shi. Kuma an yarda da nagartan mu na cewar za mu iya wannan. Ka san fa aiki da mai horaswa abu ne mai matuƙar wahala. In baka sani ba, ka tambayi ƴan ƙwallo, za su gaya maka. Ka san menene mai horaswa ya gaya maka abin da yake so kai kuma kai? Ka san wannan abin kuwa? Ba ƙaramin wahala yake da shi ba. Ba ƙaramin wahala. Shi yasa zaka ga ƴan ƙwallo masu ilimi, zaka ji an ce maka wani shege ne yana da ilimi. Kai, a ce maka amma Mbappe yana da mugun ilimi wani wuraren da yake shiga. Za ce kai, ɗan wasa Mikel Merino akwai abin da yasa Arteta yake amfani saboda ilimin sa. To Messi a ce maka ilimin sa yayi yawa saboda shi zai abin da ma mai horaswa bai gaya masa ba. Za a ce maka kai, ai ɗan wasan tsakiyar Manyo Bruno Fernandes shege ne. Lissafin sa ya wuce duk inda ake tunani. Su suna da nagartan da mai horaswa zai gaya musu. Za su gaya mai horaswa, eh, idan muka yi kaza ma za mu samu abu kaza. Ba muhawara za su yi da shi ba. Ƙarin bayani kawai za su bayar. Yace yawwa, kaga dama amfanin ka ke nagartan da ake magana kenan cewa Fernandes yana da shi. Amma shi Valverde, ka taɓa jin inda aka ce Ronaldo ya jagoranci ƴan tawagar sun je sun yi ƙorafi mai horaswa ko Messi ya yi haka? Ba sa haka. Saboda dama su sun fahimci aikin ka shine ka saurari bayanin mai horaswa, kai abin da mai horaswa ke so kai. Amma Valverde nan na gane cewa ya samu wani kwanciyar hankali a tawagar Madrid, yana ganin cewa kawai shi yanzu ya gama ƙwallo, zai kalubalanci duk wani mai horaswa kuma zai zagi duk wanda ya ga daman zagi a lokacin da yake so, kuma ba abin da zai faru. Ni tsawon Valverde wani ƙwallo iya ne ma? Bayan shot ɗin da yake sai mene? Sai duka shikenan ba. Sai menene iya? Ba wani ƙwallo ke cire wasu fasin masu yaji da zaka ce ya buɗe yan wasan baya na tawagar kaza ba ne ba. Ba wani yanka iya ba. To shi amfaninsa shine ya tsaya ya mu dangana sassanin Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci, dan wasan ta na gaba Rafinha, ka san akwai bayanin da ake a kwanakin baya bayan nan na cewar ba shi da kuɗi, a iyalansa ba su da kuɗi, har matarsa ta dangana shafin Instagram ta yi bayani dangane da cewar babu maganar ba su kuɗi ko ba su da kuɗi. Da zance ne na banza kawai. Kuɗi kan maganar babu shi ko na minti guda ƙarya ne, wasu talakawa ne da sauransu. Ina kalli bayanin, ka gane, ban ɗauki abin da wani zafi ba ne gaba ɗaya. Kawai na kalli abin ne na wuce na ci gaba da sha'anin gabana, amma na kalli yanzu abin ya fara tasiri sosai. Abin ya fara tasiri sosai, ana ta wannan bayanin. An ce ɗan wasa Rafinha da shi da matarsa sun je suna son sayan wani gida na euro miliyan 10. Ka gane ai. Da suke wannan yunkuri na sayan gidan, abin sai gagari ba. Saboda ana ganin Rafinha ba shi da kuɗi a cikin asusunsa, isasshen kuɗi. Sai suka shiga bincike shi da matarsa. Suka tara 'yan gidan gaba ɗaya, suka musu tambayoyi dangane da maganan kuɗaɗe, waye ne ke kwashe kuɗaɗen Rafinha. Na ce a tsaya mana, ba a duba kuɗin da kake, ba a duba balance ne inda mutane suke faɗa, ba a duba balance ne tsakani da Allah ce. Sai ana ta bayani cewa wai abin ba zai yi ba. Aka shiga bincike. To a garin wannan binciken ne sai Rafinha ya gano cewar a kuɗaɗen da yake samu, musamman kuɗin da ya shafi kasuwanci da yake kuɗaɗen hotunansa, duk kasan 'yan ƙwallon kafin su dangana kowace ƙungiya sai ka yarjejeniya akan kuɗaɗen hotunan ka, fitowar da za ka yi, kallon ka da za a talabijin da sauransu. To a nan ne suke kwashe kuɗaɗe na gani in faɗa an gaya maka. To wannan bayanin an bayyana cewa duk wannan kuɗaɗen da Rafinha ke tsammanin sun shiga asusunsa, kashi 20 ne kawai ke shiga, kashi 80 asusun mahaifinsa yake tafiya. Na ce amma shi yana kallon yana kai wannan yarjejeniya, kuma shekara nawa aka ana yin haka, sai yanzu ya gane. Shi yasa na ga maka bayanin gaba ɗaya ban ɗauke shi da wani bayani da zan mai da hankali akan sosai ba. Duk da ai ya sabunta contract sa, ina ga shekara ɗaya ne ko biyu da wuce, amma sai yanzu zai gane da yake ƙoƙarin sayan gidan euro miliyan 10. Labari dai kawai labari da shi kenan, a bar shi a labari. Shi yasa ni ban ɗauki labarin da wani maganan buga hankali ma ko na minti guda ba. Barcelona an bayyana cewar a daidai wannan lokaci ɗan wasanta sun ji daɗin abin da Julian Alvarez ya yi tare da duk wani bayani da ya dangane da yunƙurinsa na barin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid.
Abu na gaba shine Barcelona ta sani ya rage gari ta ne yanzu haka na ganin ta yunkura domin ta ce wannan dan wasa, kuma 'yan wasan ƙungiyar sun amince da haka. Ita kuma Atletico ta gama bayananta a shafukan sada zumunta, ransu ya ɓaci, suka gama surutun da suka yi duka, sai suka koma gefe suka ce Alvarez, suka ce masa, "Kai haƙuri ka sauya wannan lissafin, kai haƙuri ka sauya gurbin da kake, kai haƙuri ka ci gaba da zama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico, ko kai haƙuri ka dangana wata ƙungiya ba Barcelona ba." Alvarez ya kamar ba da shi ake ba, ya ce musu mafarkinsa ɗaya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, su ce fanar da shi zuwa Barcelona, hankali zai kwanta. Kai ya ishe maka. A daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.